Yawwa.
Abba na Ganduje
Kaji masu gida namu Abba.
Abba na Ganduje
Ga wakilin Bichi nan, yawwa.
Abba na
Ya makarantar ta?
Lafiya lau wallahi.
Maganar makaranta, alhamdulillah, yanzu ma hutu muka taho saboda muna daga cikin ɗaliban da Injiniya Abba ya biya mana kuɗin makaranta.
Wallahi Injiniya Abba yana biya mana kuɗin school fees, muna jin daɗin mulkin nan nashi dan yana taimakawa marayu.
Na gaya muku Abba, Injiniya Abba ɗin ne yana tallafawa marayu.
Kawai a rayuwa a ce shi kenan ba za a bi ka bahi ba. Shi kenan kawai he ka ce ni kaɗai ake bi na bahi.
Hayaniyar wa nake ji haka?
Haba da Allah. He ka ce mutum a rayuwa he ka ce ni kaɗai. Salamu alaikum. Sun sa ma na shigo ina ta faɗa. Yawwa, barka dai. Nan Idi mai hayi ne na yi na bina wata 500. Shi ne wai ya bi gaba ɗaya uzura mu. He ka ce ni kaɗai ake bi na bahi.
Hankalin ka, mai gida.
Eh.
Sako ya riga ya zo yau ɗin.
Daga ina?
Mustapha Kundi ya
Allah ba kamar ki ce saƙon fara aniya.
Sakon fara aniya.
Injiniya Abba Ganduje kenan, Abba na Ganduje. Farisu kolan Allah suka ɗauko mun. Ai dai da irin su injiniya a ƙasar nan, to ba za mu sha wahala ba. In dai ana jagorori irin su Injiniya Abba, irin su Mustapha Kundi, kai Allah ka maimaita mana mu a wannan yan lokaci. Mu ni ba ban iya tayi ba. Saboda mu matasai an samu musu aikin yi ga
Mai gida, gashi.
La ilaha illallah. Zauna zauna, kuɗi masu gidan rana. Rabon da in gama su mai barna na daɗe. Nan mutumin Injiniya Abba. Fari su kolan Allah suka riba kai farin banza ba, Allah ya mai alheri. Shi kaji ɗan da ya hau kujera ba dan kanshi ba, dan ya ma talakawa aiki. Shi baya son damuwan talakawa gaba ɗaya rayuwar shi za ba. Shi za ko da wani lokaci Ganduje yake cewa, Abba, biyayyar ka nan gaba za ta kai ka da nasara. Nan gaba ko yaro na haifa, in dai siyasa ta zo kawai, in dai Abba baya nan, to duk wanda Abba ya
Wakilin Bichi Abba.
Biyan jarabawa ga ɗalibai, kun ji dalili.
Aiki bisa aiki.
Ga ma carkin nan yana bacci. Carki!
Ina lillahi. Kai da Allah, kai da Allah, baban nan, kai baban nan wani iri ne da Allah.
Me ya faru?
Ina mafarkin Mustapha Kundiya ya ba da sako za a bani. Ka zo ka tahe ni.
To ai mafarkinka ya zama gaskiya.
Eh.
Kuna ɗaya daga cikin matasan da za a tallafa mu a wannan satin.
A dan Allah. Kai Wannan injiniya, wannan mulki da injiniya ma.
Na rantse da Allah.
Me za mu ci? Me za mu ci? Sai dai mu godiya, mu gode wa Allah.
Wannan haka yake, ni masallaci tafiyan mata fara yi.
Baba. Baba.
Na'am.
Baba, dole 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 yau miyar ka da a sama da kashi.
Ai dole ne in ɗiba hamada.
Dole ne baba.
Eh.
Kai ana samun shugabanni irin su Injiniya Abba a ƙasar nan.
Dole ne.
To Najeriya da tuni ta gyaru.
Wannan haka yake.
Shi ne fa ya hau kujera ba dan kanshi ba, dan talakawan shi.
Wannan haka yake.
Kaga mafarki ne fa, gashi za a an aiko da sako ya bani. Ina mafarki a abin ya tabbata lau.
Mafarkinka ai ya zama alkhairi, ya zama gaskiya. Ni wuce Yamma na yi masallaci.
Na gode baba. To ya an jima baba.
Yawa, sai an jima.
Da har na fara faɗa. Shi yasa a rayuwa haƙuri mai cimma rabo. In dai ana samun shugabanni irin su Injiniya Abba. Bari su kolan Allah suka riba kai farin banza ba. Najeriya da tunan ba ma cikin wannan yanayi.